Cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Hajiya, dan girman Allah ki mana rai. Hajiya, dan Allah ki tausaya mana.
Ba wata hajiya. Ai kuɗi na shine ranku, ku ban kuɗi na kawai.
Ka gani, sayar na ce maka kan mu siyo tukunya na a Lagos, ka ce kana jin tausayin ta. Gashi na mun siyo zama mana bala'i.
Wallahi tallahi.
A Lagos?
Ne mana.
Na gidana ba? Lagos ɗin gidana ba?
Haji mata da shari yanzu yanzu Hajiya Abu, shari kuma zaki mana?
Sharri. Sharri ko kuɗi na. Ko kuma in muku ihu barayi, ga kuma ɗan sanda ya gaba da ku.
Oya kai Hajiya.
Na'am.
Kin ga nawa ne kuɗin ki?
Kuɗi na?
Eh.
Ai ni yanzu kuɗi na ma da nake bin ku, ni ban ma iya lissafa su, kawai ku fito da abin da kuke da shi.
Hajiya, 6,000 ne fa nan fa.
Allah ya sa 100,000 ne, kuɗi na ne na yau.
Kuɗin ki ba
Ki ba mu canjin Hajiya.
Canji!
Hajiya, dan girman Allah ki ba mu ko 1,000
Na menene? Za ku wuce ko sai ne muku ihu barayi.
Hajiya, dan Allah.
Marasa kunya, ƙarya, marasa kunya wofi. Ai dama duk ƙarya ce. Tsararru. Haka kawai ku zo ku cinye min abinci kuma ku je har cikin gidana ku yi min sata tukunya. Allah kun yi asara.
Yawa, muna lafiya, lafiya lau, lafiya lau. Madalla. Ya motocin nan, an gama musu lodin jiya?
Motoci yanzu haka Alhaji sun kusa ma shiga Lagos.
Sun kusa shiga Lagos. Masha Allah, haka nake so. To ya batun wannan lissafi wanda na saka jiya?
Lissafi an riga an kammala. Yanzu haka lissafin yana ofis.
To zan zo in same ka yanzu sai kai man bayanin yadda lissafin ya kama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, kai nake tsumaye nan wurin.
Ai ni na ga kira na gaggawa. Ka ce in taho, lalle kana son gani na. Allah dai ya sa lafiya.
Eh, ya zama wajibi in kira ka.
To me ke faruwa?
To haƙa muke, haƙa muke, har yanzu ba mu cimma ruwa ba. Yaushe za mu ci nasarar wannan mutumin?
To ai Alhaji, shi yasa na gaya maka yaran nan kar mu sake su, saboda ta wajen su za mu dinga samun labari.
To asarar da muke fa. Yara kullum sai asara suke ja mana ba riba. In tabbatar ma ba za su ci bulusuri na ba.
To ai Alhaji, dama shi yasa na gaya maka cewa kar mu saki yaran nan mu ƙyale su haka, saboda akwai ranar ƙin dillanci.
To yaushe?
Alhaji kenan, kana bani mamaki. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya.
Eh, na san haka.
To
amma ina baƙin cikin wannan mutumin a ce sabon kamfanin nan na Lagos ya ma fara amsa kayan shi. Wannan abu zai mun kuna.
Alhaji, abin da nake so da kai, ya kwantar da hankalinka, kuma ina mai tabbatar maka cewa wancan burin nasa ba zai cika ba.
Lallai kau kana ƙara min ƙwarin gwiwa mai jamfa. Ina son haka. Yanzu abin da za a yi, mu taka mu je ofis. In akwai wata magana ma ma yi ta.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Kuɗi da talakawa.
To Maryama, kin ga dai kin zo kin taimaka min da duk abin da ya kamata ki taimaka min, kin min shara, kin min wanke-wanke, kin gyara min ɗaki Maryama. Na kuma gode, Allah ya shi albarka. Kin ga yanzu sai ki tashi sai ki tafi gida kuma.
Inna, ba yanzu zan tafi ba.
Ba yanzu za ki tafi ba Maryama? A'a, ba a haka Maryama. Kin ga ki tashi ki tafi gida, kin ga ko ki taya mamaki yan aikace aikacen cikin gida ko haka ake yi.
Ai inna, da zan fito ko duk aikin da nake ma mama na sai da na yi na gama sannan na fito na tafi.
Ikon Allah kenan. To Maryama, makaranta fa, ba kin ce min kina zuwa Islamiyya ba?
Inda kin gama har na manta. Ni idan na zo nan gidan kwata-kwata ba na so in tafi inna.
Ba ki so ki tafi?
Ban so in tafi, amma zan tashi in tafi Islamiyya.
Ko sai Allah. Eh to ai gari ki hanzarta ki tashi ki je, kin ji Maryama? Eh, a dage a yi karatu, ilimi yana da alfanu ƙwarai da gaske. Eh, shi ginshiki ne na rayuwar duniya da kuma lahira.
Kuma ke ya mace ce zaki haifa, kuma kin ga zaki tarbiyyantar da 'ya'yanki ko Maryama?
Ne inna, na gode sosai.
To me rora ai tashi aje gida, na gode, kin ji? Allah ya shi albarka.
Amin ya Allah, na gode.
Ki gaida mahaifiyarki, kin ji? Allah sarki.
Saboda haka ki ne kawai a yadda muka tsara, kada a samu matsala. Ki kwantar da hankalinki kawai, ki abin da kawai ki kawai ki je gidan. Maryam.
Rabi, wace ce Maryam kuma?
A bai ki santa ba, wata ce.
Rabi, ko da ita ce wacce aka zaɓa wa Awal gidansu?
Kin ga Khadija, ki kwantar da hankalinki kawai, ki abin da nace ki kawai, kan mu samu matsala.
Rabi, idan kana ganin akwai matsala, abin da nake gani.
Khadija, idan akwai matsala zan ce miki mu bi wannan abin? Ni fa na tsara abin nan. Kawai ki bi yadda nace, mu bi abin daki daki, za mu samu nasara. Jiki kawai, jiki. Kar ki damu, jiki.
Baki da laifi, daina kuka bar ƙauna, tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai fi. Na rashi na muradina, yanzu babu wata zafi.
Abba.
Na ba mata.
Wai mi baba manaja yake faɗa ma Awwal nan? Nake ganin su ga sa a zaune yana ta mimi da baki yana faɗa masa maganganu, mun kasa jin abin da yake faɗa.
To, ni ma dai na kasa fahimtar me yake faɗa masa. Tun ɗazu nake kallon yanayin yadda yake buɗe baki, amma dai ban fahimci me yake faɗa ba.
Ka sa abin da ya kamata mu yi?
Sai ka faɗa.
Mu ɗan matsa daga kusa da su, kila ko mun ji abin da suke faɗa.
Eh, wannan haka yake gaskiya. Abin da ya kamata kenan, kaga in muka matsa kusa da su za mu ji duk abin da suke faɗa.
To yanzu hikima da za mu yi, idan muka tashi baki ɗaya za su fahimci wani abu daga ciki. Amma kaga ga ɗan zaki can kusa da shi zaune ya ɗan gyara abubuwa. Saboda haka je ka ɗan yi kamar zaka aike shi. Ko sayo abinci ko wani abu haka. In ka aike shi, ni kuma daga baya sai in taso yanzu.
Babu ba damuwa ai. Bara na je, sai ka biyo ni daga baya.
Za ta sa'uwa. Haka yayi.
Ah, ɗan zaki. Yauwa. Abin da nake so shine gun mai abincin nan zaka je. Na ji na dan fara jin yunwa. Ka je ka ce ta haɗa man abinci yadda take haɗa man, ta sanya man kifi ƙato, ka gane, ƙaton kifi za ta sanya mani. Eh, yauwa, ta sa man ƙaton kifi. Yauwa, yadda take haɗa man haka za ka ce ta haɗa mani.
To shikenan.
Yauwa.
A'a, Abba.
Eh?
Da zaki na zai je?
A abinci zai karɓo mana ai.
To Abba, ba sai ka ci a karɓo da ni ba, ni ma ka san ayi wannan nake ji ko?
Haka ne fa, ka ce ta haɗa man da ni da bawan mata yadda take haɗa mana, ta sa mana kifaye kati, yauwa, kowane plate.
Ka faɗa ma Abu mai abinci. In ta zubo abincin ta baka ka kawo, in ni na fito ko kuma Abba, wani daga cikin mu zai bata kuɗin.
Za a bata kuɗi. Kai. Ku zo nan. Ba manaja.
Lafiya dai ku?
Ita ta kawo haka.
Na shigo ai na tarar kina bacci. Ina wuni?
Lafiya lau. Sannu. Sannu. Daga ina ban gane ba.
Eh, gaskiya dama na san ba lallai ki gane ba. Duk da shi ma dai bai san zan zo ba.
Shi Awwalu?
Eh, shi.
Eh, ai bai gaya min ko za ki zo ba, sannu. Ke kuma yarinya banda abinki daga zuwa sai ki kama aikace aikace irin wannan.
A ba komai mama. Amma dan Allah mama kar ki faɗa mashi cewar na zo.
Kuma?
Eh.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Na gode, sannu kin ji. Sannu.
Kamar ɗa da ma'abuwa shaguwa. A ce ni na bar kito gaskiya, an cutar da zuciya ta ɗaya. Amma ra'ubu shi ya san ko'ina, ya san yau da gobe dai ra'ubana. Shi
Sannu da ƙoƙari. Na gode, kin ji?
Ba komai, mama.
Yarinya, ya sunanki?
Inna, sunana Mama.
Mama kuma?
Eh.
A, to ai mama wannan kuma wani suna ne daban. Suna na gaskiya zaki gaya mu.
Ai da yake inna sunan maman mama na ne. Sunan kakata ba a faɗin shi ya sanya.
Sunan manya ne kenan. Sai aka saya. To na gode. Sannu, kin ji?
Yawwa, mama.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya shi albarka.
Abin da ya sa na kirawo ku, muna nan ni da Awal muna tattaunawa. Wannan kaya da na tura, tunda sun fara sako kuɗin nan, so nake su gama sako kuɗin nan kaf. Abin da nake so za mu yi shine za mu yi wani abu mai kama da gidauniya domin tallafawa marayu da kuma gajiyayyu a cikin wannan al'umma tamu, saboda neman ladan wannan sana'a tamu. Allah ya tsare ta, Allah kuma ya ƙara bunƙasa ta. Don haka Allah ya ce in ya baka ka gode masa, to shine godiyar.
Gaskiya ne, baba manaja. Gaskiya wannan tunani ne mai kyau, baba manaja. Allah ya saka maka da alheri. Kuma kai ma abin da kake yi mana, kake yi wa mutanen gari, Allah ya baka wanda zai maka, kai ma Allah ya ninka maka.
Amin ya Allah. Allah sa mu gaba ɗaya cikin ladan.
Amma baba manaja, sai nake ganin wannan kuɗi da kake magana za a ɗiba, ai bai kamata a ce an zuba su ta hanyar da ba za su dawo ba. Kamata ya a ce an buɗe wani kamfani gefe, ko ni da bawan mata ne sai a saka mu a cikin kamfanin, yadda kuɗin za a iya juya su su dawo, ko kuwa?
Kai.
Haka ne, Abba.
Abba.
Na'am.
Kai Abba.
Ba manaja.
Abba, ka san muhimmancin maraya kuwa? Ka san muhimmancin taimakon maraya? Ka san wani irin tanadi Allah ya wa mutum akan maraya? Ka san wani irin tanadi da tagomashin arziki Allah ya tanada akan mutumin da ya ji kan wanda yake neman ka taimake shi? To bari in gaya maka, bari in gaya maka wani abu wanda aka yi duniyan nan da lahira saboda shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tasowa ya yi cikin maraici, ba don Allah baya son shi ba, sai domin Allah ya nuna mana wani abu da muke so mu koya ko mu gane, wanda idan ba ta wannan hanyar ba, ba za mu iya ganewa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kullum idan ya fito, babban burinsa da bukatarsa idan ya ga taron yara marayu, shafa kansa yake ne musu addu'a, yana ba su sadaka, yana sa su jin daɗi, yana sa su farin ciki. To mu su wane ne mu da ba za mu sa al'umma a cikin farin ciki ba? Me dukiyar za ta yi mana?
Baba manaja, alhamdulillah. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma insha Allah dalilin wannan taimakon da kuma abin da yake cikin zuciyarka, baba manaja, alfarma annabi da alkur'ani, Allah zai ɗaukaka darajar wannan kamfanin namu sai an je mu duk Afirka gabaki ɗaya insha Allah.
Allah ya sa.
Amma ni ba manaja fa, ni fa ina ganin magana Abba, a fa duba maganar nan fa baba.
Shine gaskiyar magana.
Bai kamata a ɗauki manya-manyan kuɗi irin wa'annan ba a je a narkar da su a hanyar da ba za su dawo ba.
Shine bawan mata, ni ba abin da na hanga kenan.
Kaga in aka yi haka zai zama mu da wahala, wasu da more kuɗin kenan.
Eh mana.
Kai kai, da Allah saurara, da Allah. Kai ba mata, bari ma wata tambaya.
Na'am.
Menene amfanin tara dukiyar?
Yau ba manaja, amfanin dukiya yana da yawa. Kaga ka sai gida, ka sai tsalele mota, ka samu manya-manyan 'yan mata guda biyu dogaye farare ka aura, ka hada da gajera ɗaya, kaga uku, ka samu mara ƙiba ta huɗu ta sa gaban mota. Amfanin kuɗi, Abba, ina kamar bai wuce haka ba a duniya.
A ji daɗi mana.
Bayan nan kuma fa sai me?
Sai ka tara manya-manyan kuɗi a account ɗinka a banki. Ya zama na an sa kan lissafin cikin masu kuɗi na garin nan, a ce ba manaja kai ne na ɗaya ko na biyu, kar ma kai da ka zo na uku.
Wannan shine gaskiyar magana akan kuɗi.
Wannan shine amfanin kuɗi, ba manaja.
Allah saurara mun da Allah. Saurara da Allah. Ina gaya maka wannan abin da na ɗauko na taimakon al'umma, ba gudu ba ja da baya akan wannan abu. Kuma su wannan kuɗin ma bari in gaya muku, idan suka zo za mu taimaki marayu kamar yadda na gaya muku, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Za kuma mu taimaki masu ƙaramin ƙarfi. Za kuma mu duba a cikin wannan kasuwar tamu mutanen da suke da ƙarancin jari, su ma mu tallafa musu da wani abu. Kai, in Allah suwa da kai kuma zan ƙoƙarin tura ka umara domin ci gaba da yau wannan kamfani namu addu'a.
A dawo, dawo, dawo.
Baban manaja, umaran nan in muka tafi baki ɗaya muka yi addu'a ai.
Kai, kai, duk na ji jerin wannan bayanin da kai na idan mutum ya tara dukiya. To duk wannan abubuwa da ka faɗa, ka tara kuɗi a banki, ka tara mata, motoci sai wanda ka ga dama, duniya sai inda ka ga dama zuwa. Ban ji ka ware wani abu da zai hana ka mutuwa ba. Ko shi nan ba wani abu da za ka ware ka miƙa musu ka ce da Allah kar ku zo ku ɗau raina. Wai kai, bari ma in tambaye ka, da ka tashi zuwa yanzu na ga ga riga, ga wando, ga hula a haka zo? A yaya ka zo? Tambaye ka nake.
Ba haka na zo ba.
A'a, ba wai ba haka zo ba, yaya sunan yanda ka zo?
Na zo babu kaya jikina.
Ce min tumbur. To kai dai me kai zaka faɗa? Ce min tumbur.
Tumbur.
Bari in gaya maka, bari in gaya maka wani abu da ka sani, hauka da zamananci yake nema ya yaudare ka. Duk dukiyar da zaka tara ta baka taimaki al'umma ba, baka yi wa mutane abin da za su ce bayan babu kai ba Allah ya saka maka da alkhairi. Duk dukiyar da ka tara ta kana wani kafafa, hannu ma gaisa hannu da hannu baka so kai da mutane, baka son ka haɗa jiki da mutane, in ka sa riga baka son ko sahun sallah wani ya zo ya jingina da kai, kai kana ganin ka gama tsallakewa. To Allah wadaran wannan dukiyar da mutum ya tara ya gama wannan abubuwan bai yi abubuwan da zai taimaki al'umma ba.
Subhanallah, Allah ka tsare mu.
Kai, na san daga ranar da aka haife ka kai bawan mata zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san wanda aka raka da kai aka kai su makabarta. Irin kabarin da ake yi, wa ka taɓa gani an sa boil ko shadda mai tsada irin gizinan nan? Wa ka gani an ɗan yi ɗan wani gefe an tara dukiya an aje masa, an ce wannan da safe ka riƙa tashi kana ganin ga wata dukiya nan ka to da ita?
Ni fa so ɗaya na taɓa zuwa makabarta, shi ma wata ƙano baban Abba ce ta rasu, wadda ta tsine mai kuma bai nemi yafiya ta ba, shine muka je neman yafiya.
Yawwa, bari in gaya maka wani abu. Wallahi ku sani, ku tsaya tsayin daka, ku tsaya da ƙafafunku, ku mutunta sana'arku. Idan kun samu abin duniya, duk lokacin da kaga ka samu 1000, yi ƙoƙari a 1000 nan kaga me za ka yi a cikin wannan 1000 wanda ko babu komai Allah zai kalli wannan abin. To ba ma magana kuɗi ba, mulki ma gashi nan sai ai a gama, ka ga mutum ya dawo abin tausayi. Ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah.
Allah ya samu dace.
Ni ba ni da wani buri face ranar duk da muka gama wannan sabga ya zama na babu ranmu, to a riƙa cewa Allah shi wa da albarka. Ba wani ya cikin ku ko wani ya riƙa cewa ai ya mana mugunta ba. Kuma ku zama haka. Wannan kuma in kun ji shikenan, in ba ku ji ba ku koma islamiya.
Allah saka da alheri.
Kai, zamantakewa na duniya kowa fata yake da ya rabu da iyayensa da abokan zamansa lafiya, taka ta yi kyau. Kuma yanda ka zo ɗin nan, kamar yanda ka faɗa, a yanda ka zo haka za a mai da kai. Bambanci kawai wannan saboda gudun dan Allah ya rufa ma asiri sai a nannaɗe ka kar a ga yanda kake, sai a je a sada ka da wanda ya yi ka. Saboda ka ga ashe kenan ita dukiyar da ka tara, idan har wancan lissafin da ka yi shine a gabanka, to ba ta da wani amfani. Kuma mu dai mu ba ma fatan duk dukiyar da Allah zai bamu wacce ba za mu taimaki al'umma ba, ba za mu sa mutane su shiga farin ciki ba, to kar Allah ma ya bamu ita. Mu fatan da muke, Allah ya bamu abin da kowa zai zo ya ci arzikinsa, tunda mu ba kayan mu ba ne, mu ma ba kayan mu ba ne ba. Labarin ka ce ka toshe can, ka tare can, ka hana shigo da duk wannan ba naka ba ne. Kai dai kai abin da kawai Allah ya
Alhaji Adamu na unguwar Bawa, ka yi fice a ɓangaren sikiraf koko gwangwan.
Ina mutanenmu masu kasuwancin jari bola?
Muna iya ce muku kuma lu'u-lu'u a cikin juji.
Shakka babu, a wannan karan za mu iya cewa kakarku ta yanke saƙa.
Domin kuwa katafaren kamfanin nan da ke sayan karafuna na Alhaji Adamu Anguwar Bawa.
A wannan karan ma ya sake yunƙurowa domin ƙara sauƙaƙawa abokan kasuwancinsa kamar yadda ya saba.
Kamfanin Alhaji Adamu Unguwar Bawa yana da ƙwararrun ma'aikata jajirtattu.
Tare da babban sikeli mai inganci wanda babban mota da ƙananan motoci da tirela za su iya hawa nan take a auna a baka kuɗinka ba tare da je ka dawo ba.
Gaskiyarsa da jajircewarsa ta sanya ake faɗin katafaren kamfanin a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Hakika zuwan kamfanin Alhaji Adamu Angoba wata dama ce ta samu ga masu babban jari da kuma ƙaramin jari a harkar jari bola.
Gaisuwa da jinjina ta musamman ga Dakta, Farfesa, Alaramma, sannan kuma na kira ka da barista, amma fa na ɓangaren gwangwan. Ba kowa ba ne ya cancanci wannan kirarin nawa face Alhaji Adamu Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa ya yi fice a ɓangaren sana'ar gwangwan, domin kuwa ya yi fice tun daga Saminaka har zuwa Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka domin neman ƙarin bayani: 08067928848. Alhaji Adamu Unguwar Bawa.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a ina ke so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu.
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo, dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan, ya aiki?
Alhamdulillah. Ƙanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Meto Plaza.
Shop number 11.
Babban dila, san ba illa, mai san Allah, maganar da ake ta yan gwangwan san babu kamar Bala Mango.
Mai abin ƙwarai baya kirari.
Duk ko mai son ƴar ƙwarai tabbas ya auri isassa.
Ko da naka ka so na wani.
Gaskiya dokin ƙarfe.
Ga farin wata sha kallo a cikin masana'antar jari bola.
Ko shakka babu, Alhaji Bala Mangu fitacce ne a ɓangaren masu sana'ar jari bola.
A koda yaushe wurin kasuwancinsa maƙil yake da kwastomomi.
Saboda farashi mai tsoka da yake sanyawa a wajen sayan kaya.
Kullum ƙara samun mutane yake yi, ba raguwa suke ba, saboda kyautata ma abokan mu'amala.
Musamman A ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau.
In dai maganar kayan scrap ake yi kala daban-daban, idan aka zo wajen Bala Mangu sai dai a shafa addu'a, domin kuwa an zo ƙarshe. Kaf garin Mangu da kewaye babu kamar Bala Mangu. Alhaji Bala Mangu shahararren gogaggen masanin harkar jari bola kenan da ya fice a garin Mangu da kewaye. Da na leƙa garin Mangu, na ga yadda al'umma suke ta hada-hadar harkar jari bola da Alhaji Bala Mangu. Lallai abin sai dai a ce masha Allah. Alhaji Bala Mangu, za ku iya haɗa hudar kasuwanci a ko'ina kuke a faɗin Najeriya ta hanyar kiransa ta lambar waya kamar haka: 08165707101. Alhaji Bala Mangu, ɗaya tamkar da dubu a garin Mangu.
Ko babu kwatance, santar mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa Bypass, Nayinawa Bypass, titin Alimarami, kusa da kasuwar dare. Muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu, ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa, jihar Yobe, da mutanen Gaidam da mutanen Potiskum, zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa, ranar 24 ga watan 6 zuwa 27 ga watan 6. Zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gamman Lodge, GRA bayan Gamman Lodge, kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Gurgarin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3. Zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya, za a same mu a Locus bayan makarantar Mai Kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu Rabbi.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware, take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
A cikin juji.
Wai har ka dawo? Allah lafiya lau.
Wallahi.
Wallahi da na taho ma sai na ga wata fura mai kyau a hanya. Sai na ce in dai inna ta samu furan nan za ta ji daɗi. Don haka wannan fura ta inna ce.
Rabe, gaskiyar magana kai mutumin kirki ne, kai abokin arziki ne, tunda har zaka ga abin da zai faranta wa inna ta rai ka so ka to mata da shi. Na gode sosai.
Ai ni ban gode ba.
Me yasa?
Inna ka ce fa, innan mu zaka ce mu biya ai.
Baka da dama. To shikenan innar mu.
To ka san me ya kamata a yi?
A'a.
Tunda na ji dan sanyi sanyi, kamata kai inna furan ta amfani da ita. Kada ka ce zaka aje sai ka tashi.
Gaskiya kuma fa.
To ka gani? Mu je ka sauke ni ma in koma shago sai ka miƙa mata furan nan.
To babu damuwa.
Mu je kawai.
Ni kallo suke mana kama da kaskanci. Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro.
Idan kika ɓata ranki ba kyau kike ba. Ki saki ranki mana. Haba Zainabu Abu mai tagwayen suna.
To kai ma dai dan Allah, haba haba bawan mata. Kullum sai alkawari kake min zaka bani kuɗin nan, amma kuma ka ki bani.
Ni fa in kina magana fa iya magana taki da rangwadaki daɗi take saka ni. Saboda haka in dai kika faɗi haka a kaina kau, ai baki min adalci ba. Ni fa kin san in dai akan mace ne, ko da walsa za ta kama ni, ke ko gidan yari za a kai ni, ni akan in gana kyautata min mace ba damuwa ta ba ne.
To shikenan naji. Na alkawarin namu, ka san fa cewar na gaya maka siyayya nake so in je in yi domin kayayyaki na duk sun yi ƙasa.
Haba Zainabu Abu, kwantar da hankalinki. Akwai kuɗi da kuɗi na zo a hannuna, da fatan dai mayan gayan nan bai zo ba.
Abba?
To in ba shi ba zan tambaya.
Kai, kai, ba mata ka cika kishi. Ni ga fa abban nan fa abokinka ne.
Da wasa nake miki, amma rangaɗaɗɗiyar budurwa irin ki, ni ba ki gani ba ga fararen idanuwa. Tabarakallah masha Allah. Ya ba zan yi
To na ji, na ji, ni dai ba kuɗawa ba, in ji dumus.
Kwantar da hankalinki. Daga gareji nake, a gaje nake, amma yau zan baki kuɗi masu tarin yawa.
Duniya mai juyi ce yau
Zainabu Abu
mai kuɗi da
mai tagwayen suna.
Shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata rabbi ne.
Allah sa dai ba manajan nan yana nan.
Ai yana nan insha Allah. Ai har in ka ga bai ɗauke ka ba, to kawai gurbi ne ke babu auren. Amma kamar yadda na faɗa maka, yana son mutum mai gaskiya domin sana'ar ta masu gaskiya ce. Kuma har in ka ga mutum ya samu riba a cikin wannan harkar, to mai gaskiya ne.
Ai Anas, ni ban iya sana'ar gwangwan ba. Kuma sannan da harkar da ka gani a duniya, in dai har ba za ka riƙe gaskiya da riƙon amana ba, to ai kana ciki. Kuma sannan daga baya na bibiyi wannan harkar, na gano cewa lallai harka ce sahihiya, ba iya jari bola ta tsaya ba, ba suna ba ne ba. Na tabbatar da cewa za ka iya riƙe kanka, ka riƙe wani, ka rufa mutane ma asiri da ita.
Wallahi Bashir, jari bola lu'u-lu'u ce a cikin jibji. Ka ganta dai ana cewa jari bola, to akwai alkhairi a ciki.
Alhamdulillah, ba matsala.
Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a.
Shi yasa ni ma na dage na shiga cikin mutanen da za ta rufa asiri a duniya.
Amin, mu je ciki.
Mu je. Akwai matsala.
Tami.
To ai wannan mutumin fa shi ne aka kai ni wurin shi domin ya saka ni harkar jari bola na ƙiyarda, kuma ka gan shi a nan wurin. Gaskiya ba zan iya haɗa fuska da shi ba saboda akwai kunya abin.
To, ai wannan Alhaji Badamasi da kake gani shine mai manyan kamfanin butoci da robobi.
Sannan yana da kamfanin da yake iba shara a niƙa ta a yi amfani da ita. Dukiyarsa ba ta rufe masa ido ba, yana taimako sosai.
Wani kallo suke mana kama da ƙasa.
To ai shi sa nake jin kunya har ido da shi. Kaga mu sake wani salon ne kawai.
Mana kama da mai sa tufar aro. Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro ba ta kai wai a jingina ba, kama da ɗauri na gwangwaro.
Illallah. Wallahi Abba ne ya min waya ya ce min yana gareji. To shine nake so in yi gaggawa in je in same shi don kar ya zo ya gabana nan. Amma zan dawo.
To, kar fa ka ki dawowa. Kai min irin na ranar nan. Saboda ka ga ranar ka ce min za ka dawo ne ta jiran ka fa ka dawo ba.
Kwantar da hankalinki Abu. Irin yadda fira ta daɗi yau, ai ni kaina ko na tafi kina can a cikin zuciyata. Saboda haka zan dawo.
To ka gani fa yau ranar ka ce, don ko shago ba zan fita ba.
Ah, ki ce yau ni ne sarkin kenan.
Zan fita, zan je gidan kitso. Don haka ka bugo min waya. Saboda kada ka zo baka same ni ba. Kaga daga gidan kitso sai in maza maza in dawo gida.
Abu, baki da matsala. Ai tunda har kika yi min wannan albishirin yau, to insha Allah zan so manya-manyan zabi in dawo ki mana farfesun su. Ni kuma zan yi babban haɗi.
Ka ce akwai shagali?
A ai irin yadda kike rangwaɗan nan kina kisisina sai yanzu kamar kayan tafi. Gashi kina ta nuna alama. Abu sai na dawo. Kamo ta nan, kamo ta nan, kamo ta nan, kamo ta nan. Eh.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Hello Z. Ah, kuma waya ta a buɗe take. Ai ba na kashe waya ai. To shikenan, baki da matsala. Gani nan zuwa yanzu yanzu. Ah, mai adara ta sau. Da Allah dan juya da ni da Allah. Juya da ni, akwai wani layi da za mu shiga can baya.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Yawwa, to ya za a yi?
Bari in je miƙa ta wannan farko.
Gaskiya ne, ni ma bari miƙa inna ta tata. Da Allah ka miƙa min gaisuwa gurin Umma.
A gaisuwa kake so a miƙa maka?
Eh mana.
In gaisuwa kake so ka je da kanka.
To mama, za ki tafi?
Eh, zan tafi inna.
To na gode, Allah Ubangiji ya miki albarka. Ni sai na ji kamar kar ki tafi ki bar gidan nan.
Wallahi ne ma inna haka nake ji, ji nake kamar kar in tayi in bakko saboda ɗan zaman nan da na iya na yau kaɗai. Na ji na saba da ku sosai.
Da sarki mama, lallai iyayenki sun haifi yarinya ta gari, yarinya mai kirki mai mutunci. Na gode, kin ji? Na gode, na gode, Allah ya miki albarka.
Malam Rabi, ladan ne baka so na samu?
A ai yawa zai maka. Ga na innaka ga na ummata.
Na dai gaya ma, ka gaya mata wallahi, kuma alƙawari ka ɗauka. Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum salamu.
Inna?
Na'am. Ka dawo Awwalu.
Na dawo. Khadija.
Khadija.
Lu'ulu'u.
Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Kaikayin masaimasi, kurajen masaimasi, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Duk mai buƙata magungunan mu, ga adireshin mu kamar haka. Muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street, NUJ Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan nambobi kamar haka: 08105029329, 09156264778, 09034455577, ko kuma ga namban mu ta WhatsApp 09022966205. Sai kun zo.